To gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda ya fitar da jawabi akan cece kuce da ya kaure game da ziyarar kwana 2 ta shugaba Bola Ahmed Tinubu a Katsina, ɗaya daga cikin jihohin Arewa maso yamma da ke cikin masifar rikicin 'yan fashin daji. Kace na ce ya ɓarke ne har a shafukan sada zumunta tun lokacin da aka fara ganin wasu manyan allunan da aka kakkafa ɗauke da saƙon "Katsina ba ƙorafi" a yayin ziyarar. Saƙon na "Katsina ba ƙorafi" ga alama ya jefa ɗimbin mutane cikin mamaki, inda suke neman sanin hikimar nuna wa Tinubu cewa jihar ba ta da wani ƙorafi, duk da a zahiri ba gaskiya ba ne. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar tsaron ƙasar nan ta fitar a Litinin ɗin nan, ta ce a wata ziyara da ba a saba gani ba, shugaban ƙasa Tinubu ya gana da dakarun shirin fansar yamma da suke fagen daga domin bin diddigin halin tsaro da ake ciki a Katsina. Kuma ya karɓi bayanai kai tsaye na yadda ayyukan dakarun ke tafiya ba tare da rakiyar gawurtacciyar kwamba ta manyan hafsoshin sojin ba. Mutane masu yawa ba kawai a Katsina ba, har ma a arewacin Najeriya na ganin ziyarar wata gagarumar dama ce ta yi wa Tinubu gamsasshen bayani kan matsalolin tsaro da na tattalin arziki da suka fi addabar al'ummar ƙasar nan. Da dama a yanzu na cike da waswasi, gwiwoyinsu a sanyaye. Suna tunanin ko Katsina ba ƙorafi ne ainihin saƙon da kawai manyan 'yan siyasar jihar suka yi ta faɗa wa Tinubu tsawon kwanaki 2 da ya kwashe a jihar Katsinan. Yayin da wasu ke kallon saƙon a matsayin tumasanci ba na iya da bambaɗancin 'yan siyasa da ke son burge Tinubun, a lokacin da al'ummominsu ke ci gaba da shan azabar tsananin talauci da yunwa da kuma hare-haren 'yan fashin daji. A martanin da ya mayar cikin wani saƙon murya da aka yada a Talatar nan, gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya kama sunayen wasu dattijan jihar da ya ce ya ji saƙonsu na nuna rashin jin daɗi a kan lamarin. A cewarsa, maganan billboard da wani ya buga cewa Katsina ba ƙorafi, shi a matsayinsa na gwamna bai ma san an buga shi ba, sai dai gani a social media. Mutane da yawa sun yi ta bayyana ra'ayoyi mabambanta a shafukan sada zumunta game da wannan batu na Katsina ba ƙorafi. Wani mutum mai suna Malam Abdullahi Mansur Gafai ya yi tambaya a shafinsa na Facebook cikin Ingilishi cike da kaduwa cewa "Katsina ba ƙorafi, wani irin cin fuska ne wannan?" A cewarsa, wata zoliyar ɗiban albarka ce ga mutanen da ke kwarma ihu a sarari da kuma masu yi a zuci, yayin da suka dilmiya cikin rashin tsaro da yunwa da kuma kakanikayi na rayuwa. Ya kara da cewa yayin da shugaba Tinubu ke karɓar liyafar ƙasaita a jihar Katsina, rahotanni sun bayyana cewa 'yan fashi sun auka wa garuruwa a Faskari da Bakori da Dutsen Ma da kuma Kankara da Ɗan Musa, yayin da tuni suka cika garuruwan. A cewarsa, wani zai cika da murna kan irin wannan dama wadda ba a taɓa samun irin ta ba da ta faɗo wa gwamna Raɗɗa ta yadda zai zayyana ƙorafe-ƙorafen al'ummarsa, amma kuma maimakon haka sai zaɓi nuna ƙwambo da kuma wadaƙa. To ita dai muryar dattijan da aka ce saboda tsokacinta ne gwamna Raɗɗa ya maida martani ta zargin dattijan jihar Katsina da zuba ido kawai ba tare da yunƙurin takawa Dikko Raɗɗa burki ba. Ɗaya daga cikin muryoyin ta nuna takaicinta kan yadda dattijan suka gaza haɗuwa su fito da matsalolin al'ummar jihar don tunkarar Tinubu su yi masa jawabi. Gwamnan jihar ta Katsina Malam Umar Dikko Raɗɗa ya ce babu hannunsa a allon "Katsina ba ƙorafi." Hasali ma ya ce a shafukan sada zumunta shi ma ya gani. Umar Dikko Raɗɗa ya kuma ce gwamnatin sa ta yi wa Tinubu ƙorafi kan matsalolin al'ummar jihar guda uku da suka tantance. Ya ce cikin batutuwan da ya gabatar wa Tinubu har da matsalar tsaro da ke addabar al'ummarsa. Kuma ya ce ya gabatar da ƙorafi akan aikin samar da lantarki daga iska na garin Rimi wanda aka yi watsi da shi tsawon shekaru. Gwamnan ya kuma shawarci dattawan da su riƙa tantance sahihancin duk wani bayani kafin su yi tsokaci a kai.